Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, barka, barka wa kan Yesu yayi. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Africa TV 3. Yau ma kamar kullum, Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da ni cikin wannan shiri namu na musamman da muke kawo muku kowace shekara dangane da bukukuwa na sallah na wannan shekara. Yau ma kuna tare da ni, Ali Rabiu Ali, inda insha Allahu Rabbi zan ci gaba da kawo muku shirye-shirye na musamman inda muke kewayawa bayan an sako daga idi da sauran al'amura, muke neman mutane, muke jan su gefe, muke jin ta bakin su, mu ji albarkacin bakin su, ma'ana mu ji irin farin cikin da suke ɗauke da shi da Allah subhanahu wata'ala ya raya su ya nuna musu wannan lokaci na wannan sallah. Kamar yadda aka yi azumi tare da wasu, wani ya mutu a 1 ga wata, wani 2 ga wata, wani 3 ga wata, wani ma sai a goman ƙarshe. To Allah da ikonsa wasu daga cikin al'umma Allah ya raya su sun ga bara, ga su sun ga bana, sun yi azumi lafiya, kuma alhamdulillah gashi an riski lokacin sallah, kuma ana fatan a ga ta baɗin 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 baɗaɗa kamar yadda kowa yake da buƙatar ya ga an bashi haka. Saboda haka insha Allahu Rabbi, ba tare da ɓata lokaci ba, zan zazzakulo muku irin hirarraki da na kewaya da kaina na gaggana da yan uwa musulmi dangane da yadda suka yi bikin wannan sallah ta wannan shekara. Ku kasance tare da mu a cikin wannan gidan talabijin namu don ganin yadda za ta kasance a wannan rana. Assalamu alaikum. Barkanku da asuba.
Barka da safiya.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Daga to alhamdulillah. To alhamdulillah, za mu so ku bayyana wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a ko'ina a faɗin duniya irin farin cikin da kuke tattare da shi a wannan rana ta Idi na wannan shekara ta shekara ta 1435 kenan.
Gaskiya dai alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Ubangiji sai dai godiya, domin da yawa daga cikin al'umma na fatan cewar Allah ya kasu wannan lokaci, kuma Allah cikin ikonsa kana taka ne, Ubangiji yana tasa, amma tasa ita ce daidai. Wasu sun so su gani sun tarar da wannan wata mai alfarma na ibada, amma Allah bai cika musu burinsu ba, ya karɓi rayuwa wayanda kusan da hannunmu ma za mu binne wasu ba don muna ƙin su ba. To mun gode wa Allah da mu Allah ya nuna mana wannan shekara, kuma muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ta'ala ya sanya abin da muka koya cikin wannan wata mu yi aiki da shi har izuwa wasu lokutan da dama. Kuma ina mai ba da shawara ga al'umma cewa iya da kyau an koyi dai ibadu da dama a cikin wannan watan, tafsirai, karatun Ƙur'ani, dama haka aka fi so. To muna mai kira ga al'umma da su yi ƙoƙari su dinga amfani da abin da suka ɗauka wajen karatuttuka, ba wai zuwan ba. Saboda dama wasu za ka ga sun je ko da wani sallan nan baya yin ta, amma ya sira azumi ya zo sai ya ce zai koma masallaci, zai dinga kaza, zai dinga kaza. To wannan wata ba ya burinsa abin da ka koya ka bar shi ficewar watan ba. Iya da kyau a ce ka yi ƙoƙari kana ka yi amfana yauwa da irin abin da ka ɗauka daga cikin wannan. Inda ba ka sallan nan sai azumi, to yana da kyau ka ɗora. Shine muhimmancin amfanin azumi, dama ibada ce ga baki ɗaya. Sannan ina mai kira ga al'umma, akwai sitta Shawwal da ake yi cikin wannan wata da muka shigo, wanda yau shine 1 ga wata. Iya da kyau su yi ƙoƙari su aiwatar da wannan ibada ta azumi ƙwaya shida saboda faɗin falalarsa da Ubangiji ya yi. To muna mai kira, ina mai kira ga al'umma da su daure su yi wannan sitta Shawwal. Iya da matuƙar muhimmanci, faɗin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kusan da shi ibadar gabaki ɗaya wadda ka aiwatar take kammaluwa.
Wato idan aka yi shi kenan an zama an yi ibada ta shekara guda.
Ibada ta kusan shekara ɗaya kenan, haka ma ake kice. Duk wanda ya azumci wannan wata kusan ya yi ibadar shekara ɗaya ne.
Ta azumi ba?
Azumi ba baki ɗaya. To da Allah muna kira ga al'umma da su daure a yi wannan azumi, kuma mun gode wa Allah, mun ji daɗi. Ina jan hankali kuma ga yara matasa, wasu ƙannenmu ne, wasu mayanmu ne, wanda za ka ga daga yau ɗinnan 1 ga sallah za ka ga yau an tafi gidan sharholiya nan, yau an tafi nan, yau gobe an tafi nan. Da Allah kada a ɓarar da ibadar da aka yi, domin ladan da ka ɗauka kada kuma ka zo ka watsar da shi sila baɗala waye-waye da shauransu.
Allah ya sa mu dace.
To amin, mun gode. Akarmakallahu, ko me zaka iya ce mana? Gashi dai yau rana ce ta sallah, amma kuma gashi mun zo mun tarar da ku a cikin makaranta.
Alhamdulillah, sunana Muhammad Sani Haladu. Kuma kamar yadda ka faɗa, ka same mu a cikin makaranta, mun shigo ne saboda mu yi wa wasu daga cikin malamanmu barka da sallah. Wasu ka san ba a haɗuwa da su sai a makaranta. To kuma wannan rana ce ta farin ciki. To saboda haka kaga ya kamata ko ina da lungu da saƙo a je a yi wa juna barka. To shine dalilin da yasa ka na shigo cikin makarantar nan yanzu.
Alhamdulillah.
Wannan abokina ne a nan yake, tare muke da shi.
Shi ana yake da zama?
Nan yake ciki, yana cikin makaranta a tare.
Masha Allah. To akarmakallahu, kai ma za mu so mu ji daga gare ka a wannan rana.
To alhamdulillah, sunana Ibrahim Munir, kuma ina farin ciki da wannan sallah da ta zo, kuma ba abin da za mu ci cikin azumin nan, an yi ibadu waɗanda za su suka kawo ci gaba a harkar rayuwarmu. Kuma alhamdulillah ba ƙaramin jin daɗi nake yi ba, saboda lokacin da ake yin sallar tahajjudin nan tana ɗebe mana kewa kuma muna jin daɗi. Saboda haka ina so in yi kira da al'umma cewar bayan sallah ma a ci gaba da ƙoƙarin yin ibada, musamman yin ƙiyamar laili da daddare, ko raka'a biyu ne mutum zai iya tashi ya yi don ya ga ya samu ya yi addu'o'i, Allah ya ba mu ci gaba, ya ba mu zaman lafiya da lafiya.
Kuma kai ma a cikin makaranta kake da zama ko kai ma dai ka shigo ne a wannan rana?
Alhamdulillah, na zo in yi sallah ne a cikin makaranta tunda akwai masallacin Idi a cikin makarantar, kuma wannan abokina ne kuma tare muke ta shi. Na zo saboda za mu yi jarabawa bayan za mu ɗan yi wata test bayan sallar, to shine na zo mu ɗan tattauna, mu ɗan yi karatu bayan an idar da sallah. To wannan shine.
To masha Allah. To alhamdulillah, zan ba ku dama a gurguje kowa ya dan gaishe da akalla mutum uku a cikin mutanensa.
To alhamdulillah, da farko ina gayar da babban abokina Muhammad Sani, sai kuma na biyu ina gayar da matata, na uku kuma ina gayar da 'ya'yana dukansu. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Da farko ina gaida ɗan uwana, babban yayana namiji, Mustapha Sani Yusuf, sannan ina miƙa gaisuwa ga mahaifina Alhaji Sani Yusuf, shi ma ina masa godiya kasancewar gudunmawa da ya bani, sannan mahaifiyata ita ma ina gaishe da ita. Allah ya sa a yi bikin sallah lafiya.
To alhamdulillah, ina miƙa gaisuwa ta gare ga iyayena da kuma yayyena, kuma ina so in miƙa saƙon gaisuwa na barka da sallah da 'yan ajinmu gaba ɗaya, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana.
To alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka alheri. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kun ga inda muka samu damar shigowa cikin makarantar jami'a, kuma inda alhamdulillah muka yi nasarar samun wasu daga cikin ɗalibai wanda su ma ga sai suna cikin makarantar kuma sun yi bikin su na sallah a ciki, da dai an ci gaba da sauran wasu al'amura. To wannan dama daidai ne, zumunci ko ta ina ana yin sa, wato jin daɗin karatu da malaman su yasa suka ga cewar ya kamata a ce a cikin lokacin bukukuwan sallah ma su shigo su gana da malaman su domin su samu wannan ladan da ake samu na zumunci, domin jin daɗin abin da suka samu daga gare su, wanda idan Allah ya ba mutum baya kwacewa, wato ilimi kenan.
Wa alaikum salam.
A karamakallahu, za mu so ka bayyana wa masu kallon a daidai wannan lokaci sunanka da kuma sana'arka domin taya su murna ta wannan sallah da Allah ya kama ta bana.
To alhamdulillahi, sunana Saminu Umar Rijiyar Zaki. Kamar yadda ka ji ni, an haife ni a Rijiyar Zaki kuma a nan nake zaune, kuma yanzu ina koyarwa a nan Jami'ar Bayero a sashen koyon aikin jarida.
A nan jihar Kano kenan.
Jihar Kano, ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, malam, za mu so ka ɗan bayyana wa masu kallon mu irin murna da farin ciki da aka samu kai a wannan shekara da kuma ɗan jan hankali da za a yi wa al'umma game da abubuwan da suka samu na watan Ramadan.
To alhamdulillah, na farko dai ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan sallah lafiya, da fatan kuma abin da muka azumta da ibadar da muka yi a watan Ramadan, Ubangiji Allah ya karɓa, waɗanda ake wa gafara da rahama Allah ya sa muna ciki. Kuma ina so in amfani da wannan dama in kira musamman ga al'umman musulmi su yi ƙoƙari su saka abubuwan da suka koya a wannan wata a cikin ya zama ɗabi'arsu, tunda dama dai an sani shi wannan azumi wani lokaci ne da ake so al'umman musulmi su ɗabi'untu da wasu kyawawan halaye, kusantar Ubangiji, salloli, azumi, kau da kwaɗayi da shauransu. A yi iya ƙoƙari a ga cewar an ci gaba da yi, mutane su tsaya cin halali, mutane su tsaya yin salloli, harkar ibadan nan a riƙa yi ta ɗawa'i da shauransu. Kuma gaskiya mun yi farin ciki da wannan tasha sosai da take gudanar da harkoki na da suka shafi harkokin addinin Musulunci da tarbiyya da shauransu. Kiran da zan yi daga ƙarshe shine ina so in kira ga iyayen yara a yi ƙoƙari a wannan hidima ta sallah. An san sallah harkoki ne masu ruɗani, A tabbatar yara ƙanana an san ina suka tafi, in kuma za su yi nisa a haɗa su da mutane masu wayo don a kaucewa haɗuwa da abubuwan da ba a so irin na ɓatan yara. Kuma ana samun labari wasu lokutan akwai mugwayen mutane, akwai ɓarayin yara da shauransu. Sannan kuma harkar tun daga yadda Allah ya kawo mu harkokin na tsaro, ƙasa tana buƙatar addu'a wajen tsaro, kuma mutane su ma su kiyaye duk guraren da za a je, a tabbatar an je guraren da suke da kyakkyawan yanayi na tsaro, kuma mutane su kare kansu daga abubuwan da suke da haɗari. Misali, in an ga abubuwan da ba a yarda da su ba, a riƙa sanarwa ko ana kiyayewa ko a nusar da jami'an tsaro. Allah ya sa a yi harkar sallar lafiya, kuma muna fatan Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya nuna mana kuma ta wasu shekaru ma masu zuwa.
A gaskiya alhamdulillahi, sallan nan sai godiya. Duba da yadda gari ya kasance da kuma azumi dai an ɗan sha zafi. To kuma amma alhamdulillahi yanzu gari ya yi sanyi, yanayin damuna ya wanzu. Ga kuma dai jama'a ana ta walkadami, alhamdulillahi.
Masha Allah, gashi kuma ana watan sallah, ko in ce ma ana tsaka da bukukuwan sallah, gashi ana ta kai kawo, mutane suna ta shagulgula, amma gashi mun zo mun tarar da kai a cikin kantinka kai kadai. Ko dama baka yin hutun sallah ne, ko dai ya aka yi muka tsince ka kai ga ka a cikin kantinka?
A gaskiya ne, alhamdulillah ina hutun sallah. To duba da yadda sallar ta zo, alhamdulillah akwai yalwa. To jama'a ka san da sallah sukan so su zo su sai kaya. To amma ni ma ba wai zama zan yi dindin sosai ba, zan iya zuwa anjima zan iya rufewa na tafi ni ma in ainihin sada zumunci. Duk da dai abin da na farin ciki ne, bai kamata a ce ana guri ɗaya ba.
Za mu baka dama a wannan gidan talabijin na mai albarka ka gaishe da mutum uku wanda suke kallon ka a daidai yanzu a duniya a wannan lokaci na bukukuwan sallah.
Gaskiya ne. Da farko dai ina gaishe da mahaifina da mahaifiyata. Sannan kuma ina gaishe da babban yayana mai suna Ɗayyib. Sannan kuma akwai
Ai uku muka ce.
Ina gaishe da Malama Husna wadda ta zama masoyiyata.
To masha Allah, to mutum uku kenan da ka gaisar, ko in ce huɗu. An iyaye wato an dunkule su guri guda. To babu laifi, an maka afuwa dangane da haka. To wani sako za ka miƙa ga 'yan uwa musulmi da suka samu kansu a wannan shekara ta bana, a yanda suka samu kansu cikin lami lafiya, kuma gashi sun yi azumi na watan Ramadan, kuma gashi Allah ya kawo mu bayan sallah?
Gaskiya ne, babban sako dai da zan miƙa wa al'ummar musulmi shine duk alkhairin da suka gabatar a cikin azumin watan Ramadana bai kamata ya zama an taka masa burki ba, kamata ya a ci gaba da yi, domin shi Allah mai rahama ne a kowane lokaci, mai yalwa ne. Saboda haka babban saƙon dai da nake isarwa da al'ummar musulmi, a ci gaba da yin alkhairi, a ci gaba da yin alkhairi, ba sai a watan Ramadana.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kun ga yadda hirar mu ta kasance tare da 'yan uwa musulmi a faɗin duniya, za mu ce kenan, tunda na kekewaya gurare da dama, kuma kowa kun ji irin albarkacin bakinsa da yake tattofawa, kuma kun ji dai irin yadda mutane suke ƙarfafa nasiha ga 'yan uwansu, inda kuma suke aiko da sakonnin gaisuwa. Na tabbata a cikin mutanen da aka gaisar da yawa daga ciki sun jijji irin yadda aka kira su, kuma muna ta gaya muku, insha Allah muna sa rai wata rana kai ma mai saurare, mai kallon mu a daidai wannan lokacin, zaka iya ganin mu tsidik ko a kantinka ko a filin idi ko ma dai a ina ne dai. In Allah ya raya mu, za mu turo mutanen mu su zo su hira da kai, domin kai ma ba mu san irin gudunmawar da zaka ba mu ba, domin da yawa a cikin ku akwai masu ilimi wanda kuma za su faɗakar da mutane, saboda ana da buƙatar a ci gaba da faɗakarwa a kowane lokaci. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shi wannan gidan talabijin namu mai albarka don ganin waɗannan kyawawan shirye-shirye namu masu albarka kuma masu ilmantarwa da faɗakarwa a lokaci guda. Ku kasance tare da ni, Ali Rabiu Ali, a cikin shiri na gaba insha Allah rabbi. An nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Barka, barka, barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, barka, barka wa kan Yesu yayi zai. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, barka.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na ƙirƙiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayin Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin